Bawan Allah mutumin Ingila ya yi matsayin cewa da Mujaddidi Dan Fodiyo da Muhammadu Bello sun kai gwaraza. Mulki bai haukatar da su ba. Musiba sanda ana cikin musiba ba ta razana su ba, ba ta sa hankalinsu ya tashi ba. Hakan ga da Allah ya kawo mulki, ko mulki bai haukata sun fi shagiyar mulki ba. To nan ake gane gwarzo. Ina fatar kun fahimta. Amma in dai yan musiba sai a ganin take mutum ya faɗa. Ba namiji hake ba. Ko da ganin ka sai a ga damuwa, alamar damuwa, da gani an san kana cikin damuwa. Me zai damar da kai? Duk abin da ya zo wucewa ya kai, kamar wanda ka san iskar damanar bare ya wuce, ba abin daga damana ai iska ko ba ai ba. Yana ina ya wuce, to haka duk abin da ya zo wucewa ya kai. To don me zaka damar da kanka? Sannan duk abin da zai faruwa gare ka, gare ka farau. Ya faru ga miliyoyi kafin ka, kuma zai faru ga miliyoyi bayan ka, to bai da dama ciki. Don haka nan ake gano maza. Ya ku yi ƙoƙari ku zama maza. Irin Bello Yabo, da kyakka ga damuwa ga fuskar Bello Yabo, ai ko in dai ba ai ka ga na damu, Allah an ka taba. Ko yunwa ne ka ji ban ci abinci ba. So mu tafi. Ban yi zama gidan yari ba. Shekara ta nawa gidan yari? Na zanna da gwamman ma'aikatan gidan yari, na zanna da dubunnan fursunoni. Ku te ku tambaye shi, in ba sau guda ba, in akwai wanda ya taba ganin bacin rai na cikin gidan yari. Shekara 5 ko ni. Kuma wasu hada lebo don ba abin da zauna lafiya ba. Amma duk bala'in da nake ciki na haɗe, kai dai in ka zo ba ka ganin wasu Bello ga damuwa.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1445, sabuwar shekarar musulunci kenan ko? Allah ya sa muna albarka ga wannan shekara. Kurakuran da mun kai cikin shekarar da ta gabata, manya da ƙanana, Allah gafarta muna. Allah ka sa wannan ta zamo shekarar walwale matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Allah ya kawo mana zaman lafiya Najeriya, ya gyara mana tattalin arzikinmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da mana da shugabanninmu. Wanda ya daidai da 22 ga watan Julai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. To, ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun nikahi wa ma ya ta'allaqu bihi na littafin.
Satin da ya gabata mun faru bayani dangane da babi mai kwaɗaitarwa ga ciyar da iyali, ko mata da 'ya'ya da duk waɗanda ciyar da su ya kasance a kan mutum. To kwaɗaitarwa, duk da yake mallam ya yi amfani da kalma at-targhib, kwaɗaitarwa, amma ciyar da waɗannan ai wajibi ne. Ya yi amfani da kalmar kwaɗaitarwa saboda ƙa'idar littafin kenan. Ya samu littafin suna at-targhib wa tarhib, abubuwan da shari'a na kwaɗaitar da waɗanda shari'a ta tsorata, daɗa waɗanda shari'a na kwaɗaitar da na wajibai da na mustahabbi, wayanda shari'a na tsoratar kuma da na haram da makaruhi. Ina fatar kun fahimta. To yana jin mun tsaya hadisan Abu Huraira ko? Yau za mu tashi hadisin Ka'abu ɗan Ujura dangane da ciyar da mata da kuma iyali, 'ya'ya kenan, da duk dai waɗanda Allah ya sanya auna ka su ƙarƙashin kulawarka. Yace wa an Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu qala marra ala nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun fara'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min jaladihi wa nashatihi faqalu ya Rasulallah law kana hadha fi sabilillah. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah, wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah, wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi yu'iffuha fa huwa fi sabilillah, wa in kana kharaja yas'a riya'an wa mufakharatan fa huwa fi sabilish shaytan. Rawahu Dabrani wa rijaluhu rijalus sahih. Mabuɗin alkhairi. To ci gaba dai da kawo hadisai masu kwaɗaitarwa dangane da ciyar da iyali, mata da 'ya'ya da iyaye da 'yan uwa da duk dai waɗanda Allah ya sa aunakar su ƙarƙashin kulawarka. Ya ce an karɓi wannan hadisin daga Ka'abu ɗan Ujura, yarda Allah tabbata gare shi. Ka'abu ya ce marra allan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rajulun, wani mutum ya shuɗe ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi yana zaune kenan tare da sahabbansa, sai wani mutum ya zo ya shuɗe. Fara'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min jaladihi, sahabban manzon Allah sun kaga irin ƙarfin wannan mutum, jalad daga jalada, bi ma'ana quwwa wa shidda wa salaba, shine jalada. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fara'a ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min jaladi, sahabban manzon Allah sun kaga irin ƙarfi nai wa nishaɗi da kuma irin yadda yake cikin nishaɗi, ga ƙarfi ga karsashi. Faƙalu sun kace ya Rasulullah, ya manzon Allah, law kana hadha fi sabilillah, ina da a ce ƙarfin wannan bawan Allah da irin nishaɗin da yake ji ba ga dukkan alama zero tension. Ba ɗan Najeriya ba ne. Najeriya akwai wanda zero tension. Faro da shi ga kwata-kwata. Shi ma matsalolin, ai babu shugaban da ke son ya ga al'ummarsa cikin wahala. Kowa ya fi son zamaninsa a samu walwala. To amma a ce zamaninka damu ya ida damewa duka. Al'amura sun dame, ai kaga akwai matsala. Kuma wannan matsala ba mai fishe mu cikinta illa Allah. Don haka dai duk ɗumin wanda ake yi ba wanda ya bani sha illa magana guda da na ga wani ya rubuta. Ba ana na ana cewa abubuwa sun yi tsanani ba, to Allah kawo mana sauƙin su. Sai wani ya yi rubutu ya ce to tun da an ƙara kuɗin man fetur, kamata ya yi mu kuma 'yan Najeriya sai mu ƙara salatin da muke wa annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ƙara istighfarin da muke yi, don me? Saboda samun sauƙi da wurin Allah. Kaga wannan magana ai ta yi kyau. Dama abubuwan da mun ka bari kenan shi ya ja mu da duk matsalolin. An barwa annabi salati, an bai yawaita istighfari, to mu tahi tsaye gai da waɗannan surutan banza da muka yi da ba su yi mana maganin koyi, mu dawo masalatin annabi da istighfari da tuba, ma dalla a tuba.
To Allah ka gafarta mana. Allah ka ga halin da muke ciki Allah. Yau kashi ya game. Dabara dai kowace iri ta kucce muna. Ko muna da sauran wata dabara? Kaga yanzu biki aiki kenan. La haula wala quwwata illa billah. Mu riƙe ta. Ita ɗaya an mafita, ba mu da wani ƙarfi ya Allah, ba mu da wata dubara sai gare ka. Allah kai ne ƙarfin mu, kai ne dabaran mu. Allah ka hishe mu cikin wannan kunci da mun ka samu kanmu. To ya ce marra allan nabi sallallahu alaihi wasallama rajul, wani mutum ya gitta ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fara'a ashab rasulillahi, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka ga min jaladihi, daga ƙarfin sa wani shaɗi da nishaɗin sa. Faqalu, sun ka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, law kana hadha fi sabilillah, da a ce wannan bawan Allah irin ƙarfin nan da Allah ya bashi da nishaɗin nan da Allah ya bai cikin damuwa ko guda, da a ce wannan ya juyar, ina da a ce ya juyar da shi cikin wurin jihadi na daga kalmar Allah. Wannan ai ba magani na illa a bashi takobi ya tayi wurin fagen fama. Muna tare? Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ai ba jihadi ɗaya a aikin alkhairi ba. In kana kharaja, in ya zan ya fito ne yas'a domin shi aiki ala waladihi sigara akan ƴaƴansa ƙanana, ya fito ne yayi aiki ya saman ma abin da zai rufa ma ƴaƴansa ƙanana asiri, ya saman musu abinci ko abin rufin asiri, fa huwa fi sabilillah, ai shi ma fi sabilillah ne. Ɗaya. Wa in kana kharaja, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa in kuma ya kasance ya fito ne yas'a ala abawaini, domin shi yi aiki akan iyaye biyu, shaykhaini tsofaffi biyu, kabiraini dattijai biyu, fa huwa fi sabilillah, shi ma fi sabilillah. In ya fito ne domin shi aiki ya samu abin rufa ma iyayensa asiri, shi ma fi sabilillah ne. Ba biyu kenan ba. Wa in kana kharaja, in ya zan ya fito ne ya ala nafsi don yayi aiki akan kansa, yu'ifuha, domin ya kare rayuwarsa daga roƙon mutane, ya kare kansa daga faɗa maharam, ya kare kansa daga walakanci, fa huwa fi sabilillah, shi ma fi sabilillah ne. Ya ta yayi aiki da ƙarfin nan nashi ya samu abin da ya ci, ya zan ba sai ya ta yi ƙaramin murya gidan 'yan siyasa ba. Ina fatar kun fahimta. Wa in kana kharaja, in kuma ya zan ya fito ne yas'a ya domin shi yi aiki riya ana akan riya, ya fito ne don ya gwada mutanen unguwa shi maji ƙarfi ne, shi bai da matsala, zero tension, shi ba ɗan Najeriya ba ne, bai cikin damuwa ko guda. Ya fito ne domin riyawa mufakharatan da kuma alfahari da ƙarhi da nishaɗin da Allah ya bashi, fa huwa fi sabilillah, fi sabilish shaytan, to nan bisa ga tafarkin shaytan. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin, wa rijaluhu rijalus sahih, rijal din wannan hadisin rijal din Bukhari ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihun li ghairi. Hadisin ya tabbata kenan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Ashe kenan ba wai sai mutum ya ɗauki takobi ko bindiga ya ta wurin jihadi ɗaya a fi sabi, ayyukan fi sabilillah suna da yawa. Sadda duk kai yi aiki domin amfanin kanka ko amfanin waɗanda Allah ya sanya ƙarƙashinka, duk ya shigo cikin fi sabilillahi. Me ya zaman su fi sabilillahi? Yadda Allah ke ba wanda ya fita jihadi lada, haka kai ma aka baka lada. Abinda an ba a so aikin banza. Jama'a, bature ya hana aikin banza. Allah ya rahama ga mai Izziya, ya ce bai kamata a ga mutum ba sai abin da yake kyautata, sai wurin da yake wurin kyautata addininsa ko wurin kyautata duniyarsa. Amma iskan ma kana lido ko karta, lido da karta da what, lada nawa gare su? Ba su da lada. Suna da zunubi ko ba su da? Suna da zunubi, haramun ne. Ko ƙwallon ƙafa, in ka tambayan ƙwallon sai ai motsa jiki ne, to sai da ƙwallo aka motsa jiki? Eh, kaji duk dai abin da baya da amfaninka ga duniyar ka ga addinin ka, bai kamata a gane ka gare shi ba. Sannan duk abin da ke amfaninka ko ga duniyar ko ga addinin ka kai shi, to wannan Allah zai baka lada, ko da ko ba wajibi ba ne. Ka gani, mutum ya fito ya tai ya yi faɗi tashi, ya yi ga noma, ko ya yi lebaranci, ko ya yi aikin mason, ko ya yi aikin ƙwadago, ko ya tafi ofis, ko ya tafi gona, ko ya tafi kasuwa, Don nemo ma kansa da 'ya'yansa da matansa da iyayensa abin rufin asiri. Wannan duka fi sabilillah, ma'anar zama na fi sabilillahi duk ayyuka ne na lada. Kamar yadda mai jihadi ya fita wurin jihadi Allah ka rubuta mai lada, haka kai ma Allah ka rubuta ma lada. Muna tare? Abinda ɗaya an baka da lada ka fito ga banza, kai ne kana cikin ƙattan gari ka zo ka kama mutane kuwa, kai da maji ƙari ka ci ka ƙoshi ka kama kuwa cikin gari. To shi wannan shi an baya da lada. Wannan shi aka wa kawa aiki shaiɗan, fa huwa fi sabili shaitan, wannan kai saboda shaiɗan. Shaiɗan yana da ladar da zai baka. Kaga matsayinka na mutum musulmi ko bai kamata ka wa shaiɗan maƙiyinka aiki ba. Allah ka tsare mu daga shaiɗan aiki. Don haka duk wanda yayi aiki ya samu abinci ko sutura ko kuɗin magani ko kuɗin makaranta na 'ya'yansa, wannan duka Allah zai rubuta mai lada. Da abincin da ka yi aiki ka kawo ma 'ya'yanka, da suturar da ka yi musu, da kuɗin makarantar da ka ba su, da kuɗin tara, da sauran duk takalifin da ka ɗauka na 'ya'yanka, Allah zai rubuta ma lada. Hakan ga duk takalifin da ka ɗauka na iyaye, shi wannan ko ba a faɗa ma ba ka san kana da lada. Ka ɗauki nauyin iyayenka sanda kana ƙarami sun ciyar da kai, su kuma yanzu sun tsufa ƙarfinka ya kawo, shi kenan ka ce baba ya zamanka. To, kun ce an gyara. Min aina? Yawwa, kakka taɓa ko ina. To ba shi haka. Kayan gade suna da buƙatar gyara ko? Ya kamata a yi musu zube. Ya fi wanga tambaɗa sai an fara wanga ya tsaya, wanga ya tsaya. Dama sun kwana biyu ai. To Allah shi hore mu sau wasu. Ka gani hakan ga duk abin da mutum ya tafi yayi aiki ya samu, in abinci ne, in sutura ce, in magani ne, in menene ya kama iyayensa, shi ma yana da lada. Shine ma'anar zaman sa fi sabilillah. Hakan ga duk abin da kai don tufa ma kanka asiri, ba ganin ga wasu ƙatti nan da ƙarfinsu amma suna biyan gidajen mutane suna bara, suna roƙo, suna raraka. In can daure guramu da masakai da makafi ke yi, to yanzu ƙato maji ƙarfi ga ya sallama amma don Allah ka taimake shi. Kuma gashi ƙato maji ƙarfi. Eh? Kaga mutuwar zuciya kenan. To maimakon ka tsaya bara, kuma yanzu Allah na tuba ko kai bara ina za ka samu, kowa ta kansa yake yi. Lokacin da mutum ya ƙare lalura sai ya ɗan raga wani abu, wani mai roƙo ke zuwa sai ya ɗauka ya bashi. To ko lalura ka ka ƙare balle ka taimaki wani. Da ka tsaya bara baka wanga gida baka wanga gida, ta kai dako, kai ɗaukar buhuwa a biya ka yafi ma, ko ka samu kai turin baro, ko duk dai sana'ar da kake iya yi inda kana da lafiya, yafi ma roƙo. Sun baka ko ba su baka ba, tunda roƙo dai ko babu komi zubar da mutunci ne. Sannan duk mai roƙon mutane, musamman mai roƙo don ya tara, masu wayo don su tara, ba saboda ba akan lalura ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za su tashi gobe kiyama babu tsokar nama ga fuskar su. Don haka in ka ga mutum gobe kiyama kwangwalam da fuska babu nama, to wannan maroƙi kenan. Allah ya shiga tsakaninmu da ya haɗe su biyu ko lituzakira fa miyana fatudhakkira ihdahum al-ukhra. A haɗe su. O kada a haɗe su. To sai kai. To duk suna yi. To kan tafi. Don haka duk abin da mutum ya yi aiki ya kawo mahaifansa, Allah zai rubuta mai lada. Haka abin da mutum ya yi don ya tufa ma kansa asiri, ya kare kansa daga roƙo, ya kare kansa daga ƙasƙanta fuskarsa ga wurin roƙon mutane, shi ma Allah zai rubuta mai lada. Shi amma ana fa huwa fi sabilillah. Kamar yadda nace muku wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba. Don haka kenan kada wanda ya zama lalaci, kowa ya samu sana'ar da ya kama. Eh? Kuma makaranta ba ta hana sana'a. Bayan ka taso da makaranta da marece, in ka samu lokacin, in ka taso da makarantar boko, ga lokacin da ake zuwa makarantar islamiyya, sannan ga lokacin da ake nema kowace irin sana'a kake iyawa.
To Allah shiryar da mu, ya wadatar da mu daga halalinsa. Yace wa ruwaya an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma anfaqa al-mar'u ala nafsihi wa waladihi wa ahlihi wa dhi rahimihi wa qarabatihi fa huwa lahu sadaqa. Rawahu ad-Dabrani fil Awsat wa shawahiduhu kathira. Hadisin mu na gaba ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya yi ma ishara cewa yana da illa, haka ne, amma dai an gyara illat. Yace warwaya an Jabirin radiyallahu anhu, an ruwaito wannan hadisin daga Jabir yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Jabir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ma anfaqal mar'u, duk abin da mutum ya ciyar, ma mai ma'ana allazi ismul mawsul, duk abin da mutum ya ciyar ala nafsihi akan kansa, wa waladihi da kuma ƴaƴansa, wa ahlihi da iyalansa. Su wane ne iyali na ƴan an fitar da ƴaƴa? Matanka, ba matarka ba, matanka, don ba a zama da mace guda koko eh wa dhi rahimihi, kuma duk abin da mutum ya ciyar akan ɗan danginsa, ɗan uwansa na jini, wa qarabatihi da makusancinsa, fa huwa lahu sadaqa, duk abin da ka ba su sadaka ne gare shi. Ka gani, duk abin da ka kawo gida ka ciyar da, duk abin da mutum ya ciyar da, ka sai abinci ka ci, ko da gyaɗa ce, banda goro, shi goro baya da kyau. In ka ciyar da kanka goro, ka ciyar da kanka guba. Goro yana cutarwa ga lafiyar bil'adama ko, don haka baya da kyau. Maimakon cin goro, ku rinka sayan dabino kuna ci, shi ke ba da lafiya, amma goro cuta ne. To duk abin da ka ci da dabino da gyaɗa da rake da mangwaro da to mu ce har da ɗata. Eh, har da ɗata. Wanda ya ce ɗata ita ce zaƙo. Da ɗata, duk abin da mutum ya ci, ya sayi ya ci, balle shinkafa ko tuwon dawa ko masara ko hura da an manya. Duk abin da mutum ya sayi ya ci ma kansa, sadaka ne yawa kansa. Allah, bayan ka cika tankinka, ka ci gyaɗa, ka ji daɗi, ka sai 'yan tsokokin nama, ka ba mai nama ₦1000, da Allah kure a yanko min na ₦1000, ka ci 'yan tsokoki, kuma bayan ka ci ka ji daɗi, kuma Allah zai rubuta ma lada. Allahu akbar, nage daɗi 10. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an faqal maru ala nafsi, duk abin da mutum ya ciyar akan kansa, abin da ka ciyar da kanka, wa waladihi, da kuma abin da ya ciyar akan ƴaƴansa, duk abin da ka ba ƴaƴanka sun ka ci, wa ahlihi, da iyalansa, matansa kenan, in mata guda gare, in biyu, uku, in huɗu, wa dhirahimihi, da a ce kila akwai wani ko wasu cikin ƴan uwa nan gidanka sun taso da ƙauye sun komo gidanka, suna nan gidanka, wa qarabati, da makusantanka, ƴan uwa na kusa, maza ne ko mata, fa huwa lahu sadaqa, duk sadaka ne gare shi, duk Allah zai rubuta ma lada. Muna tare? Don haka ashe akwai bakin ciki, akwai bakin ciki wani dan uwanka ya taso da ƙauye zo gidanka ya zauna, ba bakin ciki, duk lada duk su taho. Allah shi hore ma abin da ka ɗauki takalihin, ka kai bakin ciki, lada ne gare ka. Rawahu Dabrani. Don haka wanda adda maraya, kila yayanka ko kaninka ya mutu, ko wani kanin babanka ko wata yayanka ta mutu, ko an mutu an bar mata maraya, je ka ɗauko ko biyu ko uku ka kawo gidanka. Duk gidan da adda maraya, Allah na sa mu gidan nan albarka. Kun san dai falalar renon maraya ko? Marayan naka ne ko na waninka? Naka shine wanda adda alaka da kai. Ummu Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tambaye manzon Allah, mijinta Abu Salama ya mutu ya batta da marayu, ƴaƴanta ne ta haife su. Da manzon Allah ya aure ta sai ta zo da sunan gidan manzon Allah, ita ke kula da su. Shine take tambayar manzon Allah, yanzu manzon Allah yaran nan marayu ne, ga abin da kace game da falalar kula da marayu, amma kuma ƴaƴana ne ni na haifi, ko babu lada dai ban barin su. Haka yake ko ba haka yake ba?
Ba zan ƙyale su ba, 'ya'yana ne, ina da lada. Manzon Allah ya ce ai duk wanda ya kula da marayu, nashi ne ko na waninsa, Allah zai bashi lada. Da ne da shi kamar haka muke cikin aljanna, kusa da kusa, ga gida ga gida. Ta bakin bobawa da an ce bai san Allah bai ce za a ce bai san Allah ba, ga gida, wai gida ne a kusa ga masallaci, ga gida ga gida aka ce bai san Allah ba. Yana da gaskiya ko baya da? To ga gida ne kusa ga masallaci aka ce bai san Allah ba. To Allah ya shirya da mu. Don haka duk wanda adda maraya gidansu can ƙauye, je ya ɗauko ko da biyu ko uku ya kawo gida ya taimaka musu. Allah in ka ga ladarka sai ka gode ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya buɗa ma wannan hanya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Dabrani. Mun ƙare shi. Imamu Tabarani ya rawaito wannan hadisin fil Awsat, cikin littafin sa Mujamul Awsat, wa shawahiduhu kathira. To yanzu ba Hafizul Mundari tun farko yayi mana ishara cewa hadisi yana da illa ba, ya ce ruwaya ya buɗa shi da siga ta tamridi. To haka, amma kuma sai yayi kariya ga hadisin, sai ya ce wa shawahiduhu kathira. Wannan hadisin kamar yadda Hafizul Mundiri ya kawo, kamar yadda Tabarani ya kawo cikin Mujamul Awsat, tabbas yana da illa, amma yana da shaidudduka masu yawa. To akan waɗannan shaidudduka an kai promoting ɗan hadisin zuwa hasanun laghairi. Kaga ta tabbata satar hajiya, hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Ashe duk abin da mutum ya ciyar akan kansa ko akan ƴaƴansa ko akan matansa ko akan danginsa, dangin nan na kusa ne ko na nesa, duka sadaka ne, duk Allah zai rubuta mai lada. Allah ka tabbatar mana da lada. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jabirin radiyallahu anhu aidan qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kullu ma'rufin sadaqa wa ma anfaqa rajul ala ahlihi kutiba lahu sadaqa wa ma waqa bihi al-mar'u irdahu kutiba lahu bihi sadaqa wa ma anfaqa al-mu'minu min nafaqatin fa inna khalafaha ala Allah wallahu daminun illa ma kana fi bunyanin aw ma'asiya. Qala Abdul Hamid ya nimna al-Hasan al-Hilali fa qultu libn al-Munkadiri wa ma waqa bihi al-mar'u irdahu qala ma yu'ti ash-sha'ira wa dhal lisan al-muttaqa. Rawahu ad-Daraqutni wal Hakim wa sahih isnadahu. Qala al-Hafiz wa Abdul Hamid al-madhkur ya til kalamu alayhi. Hadisin mu na gaba shi ma an karɓo shi daga Jabir, yadda Allah tabbata gare shi. Jabir ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kullu ma'arufin sadaka, duk wani aikin alkhairi. Ma'aruf shine duk abin da shari'a ta san kyawunsa, ta san shi cewa abu ne mai kyau, shine ma'aruf. Kenan duk abin da aikin alkhairi, yaya za a yi a gano abu alheri ne ko sharri ne? Sai a kuma ma shari'a. Duk abin da shari'a ta kyautata to shine alkhairi, duk abin da shari'a ta zarga shine sharri, shine munkar, kishiyar ma'ruf. Muna tare? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ma'rufin, duk abin da alkhairi sadaqatun sadaqa, duk wani aikin alkhairi sadaqatun sadaqa ne. Duk aikin alheri, kaga yanzu ba ma sai sadaka da kuɗi ba, ba sai sadakar abinci, duk abin da alkhairi daidai da kawa ɗan uwanka magana mai kyau, wa qulu lin-nas husnan, ku haɗa mutane magana mai kyau, wal kalimatu tayyiba sadaqa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana mai daɗi ka faɗa ma ɗan uwanka abin zai da daɗaɗa mai rai, kai sadaka. Ina fatar kun fahimta. Yanzu ka ga wata ƙaya ko wata ƙusa ko wani dutse ko wani reshen icce wanda mutane ke yana iya mutane na iya tuntuɓe da shi, ko mutane su taka ya cutar da su, ko su taka da tayan motar su ko tayan mashin ɗin ko tayan keken su yi musu faci, sai ka jaye shi ma kayi ma'aruf, kayi aikin alkhairi. Aikin alheri ne ko sharri ne? Icce a rafinsu sun rankabo sun ka hagga hanya, mutane na iya dagewa musamman cikin dare in babu wuta, wannan iya dagewa ne, sai ka yanke reshen nan don kai cutar da mutane, kayi aikin alkhairi. Ina fatar kun fahimta.
Daɗa balle ka zo ga unguwa suna fama da matsalar ruwa, ka sa a gina musu borehole. Shi wannan babban aikin alkhairi, sadaqatun jariya har bayan rayuwarka, matuƙa ana shan ruwan borehole ɗin nan har bayan rayuwarka Allah zai kai ma lada. Ina fatar kun babu sadaka mai lada mun yau baya kamar sadakar ruwa. Don haka in baka iya yin borehole, gina rijiya wagga ta kwakwara ta Hausa. In baka iyawa, sau drum ka aje ƙofar gidanka ko inda dai ka san mutane na zuwa, kullum ka ɗauki nauyin cika shi, mutane suna sha suna alwala. In mun ka tai lahira kan ga lada, sai ka yi farin ciki, sai ka ƙara wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Don haka in ka ce aikin alkhairi, ba wai sai da dukiya ɗaya ake aikin alkhairi ba. In ka zanna da kawa Annabi salati, ka yi aikin alkhairi ko baka yi ba? Tasbihi da tahmidi da takbiri da hailala da istighfari, karatun Qur'ani, duk aikin alheri ne. La haula wala quwwata illa billah aikin alheri ne. Musamman yanzu da dabara ta kucce ma kowa. Kowa ya kama la haula wala quwwata illa billah. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai gare ka. Tinubu bai, Buhari ya kasa, Tinubu bai iyawa, haka balle gwamnoni. Hoto a kalanda. Ko ba hoto a kalanda ba ne gwamnoni? Duk hoto a kalanda ne, duk kowa ta kai ne ya kai. Ka gani, don haka ba magani, ba mafita illa mu koma ma Allah. Shi ɗaya za mu samu mafita. Yanzu kaga sun ƙara mu mai kuɗi ya koma 620. Kuma na faɗa muku ba nan zai tsayi ba, sake ƙara za a yi. Kaga da mai ko ya ƙara kuɗi, dole komai ya ƙara kuɗi ga ƙasa. To Allah ya shiryar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ma'rufin sadaqa, duk wani aikin alkhairi da ka aikata sadaka ne. Me ma'anar zama aikin alheri sadaka? Allah zai baka lada kamar kayi sadaka. In mutum ya ɗebi dukiyarsa ya sadaka, yana da lada ko bai da? To ba sai da dukiya ba, duk wani aikin alkhairi da ka aikata, daɗa da dukiya ne ko da jikinka ne ko da menene, ka wa wani hanya ya zan sillar samun wani abu da yake nema na ƙwarai, ka yi aikin alheri, Allah zai baka lada. Ina fatar kun fahimta. To shine ma'ana kullu ma'arufin, duk wani aikin alkhairi sadaqatun, sadaqa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ga bayani, ya ce wa ma anfaqa rajulu, duk abin da mutum ya ciyar ala ahlihi, akan iyalinsa, kutiba lahu sadaqa, za a rubuta sadaka gare shi. Iyali, ‘ya'ya sun shigo, mata sun shigo, duk wanda a ƙarƙashin kulawarka ya shigo cikin iyalinka, to duk abin da ka ciyar da su za a rubuta ma sadaka. Wa ma waqa bihil mar'u irdahu, duk abin da mutum ya kiyaye mutunci ne da shi. Wani ɗan balla ja'o ya zo, maimakon ka bari ya yi ma zambo, kana da ‘yan kuɗi sai ka ɗauko ₦1000 ga su a sai mai. To ma dillaran kai da sai ya ƙara ba gaba. Ba ka kare kanka daga sharrinsa ba? To shine wa ma waqa bihil mar'u irdahu, duk abin da mutum ya kare mutuncinsa da shi, kutiba lahu, za a rubuta mai sadaqatun, sadaqa bihi, saboda shi. Ka yi amfani da kuɗinka ko da darajarka ko da duk abin da dai kan mallaka ka kare mutuncinka, to wannan kariyar mutuncinka da ka yi sadaka ne. Ka ɗebi kuɗi, maroƙi ya taho gidanka, in ya yi roƙo ya ce ɗan giwa jikan zaki, kai ya shiru. Ɗan karkandai jikan aladai, kai ya shiru. Mi zai yi? In ka ƙi bashi, mi zai yi? Sai ya zaga. To da ka bari ya zage ka, samu abin da ka bashi ya wuce. To abin nan da ka bashi don kare mutuncinka, kada ya ma jafa'i, kada ya ma zambo, kada ya ma baiti na waƙa wanda ba na kyau, to kuɗin nan da ka bashi, kai sadaka ta kai, shi kuma ya ci haram, don ba da daɗin rai an ka bashi, an bashi ne domin kariya sharrinsa. Don a kai kayi sadaka. Muna yanzu kun fahimci maganar? Shi ne ma'anar wa ma waqa bihil mar'u irdahu, duk abin da mutum ya kare mutuncinsa da shi, kutiba lahu, za a rubuta mai sadaqatun, sadaqa bihi, da shi. Wa ma anfaqal mu'minu, duk abin da mumini ya ciyar, min nafaqatin, na kowace irin ciyarwa, ciyarwa ta kuɗi ce ko sutura ce ko abinci ne ko menene, duk abin da mumini ya ciyar na kowace irin ciyarwa, fa inna khalafaha, lalle wanda zai maye gurbin ta Allah yana ga Allah. Duk abin da kun ka ciyar, Allah shi zai maye gurbi ne, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Suratu Saba'i ne, ya ce wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Duk abin da kun ka ciyar na kome, Ka ɗauki naira 100 ka ba wani fi sabilillahi, fa huwa yukhlifu, Allah shi zai maye gurbin naira nan 100, sai ya kawo ma naira 100 ko abin da ya fi naira 100. Allah ya alƙawarin duk abin da kun ka ciyar na komi, in dai kun ciyar saboda shi, to Allah zai maye gurbin sa. Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafifitin masu arzitawa duka. Shine ma'anar fa inna khalafaha, mai gurbin abin da kun ka ciyar Allah yana ga Allah. Allah ya zama kansa duk abin da kun ka ciyar na alkhairi Allah zai maye gurbin sa. Wallahu daminun, Allah shine mai biya. In ka ɗauko kabba wani bawan Allah ɗan uwanka, wa kabba? Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shi zai biya. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi. Duk abin da kun ka gabatar na Allah za ku samu sakamakon sa wurin Allah, Allah shi zai biya. Wallahu daminun, Allah shine mai biya. Duk abin da kun ka ciyar na komi, to Allah zai biya, zai maye gurbin sa, kuma Allah shi zai biya ku. Illa ma kana fi bunyanin, sai abin da kun kashe ga gine-gine. Cikan gina ba ta da lada, sunan wani gari babu lada. Da abin da kun ka gina, in dai ba masallaci ka gina ko makarantar islamiyya ko ka ta kai iskan ma wata tsohuwa ya ɗakin tana batun haɗuwa ka gyara mata ba, irin yanzu ga damina, ko wani bawan Allah ka gyara mai, ko ka gina gida ka ba su ga yanan waƙafi masallaci ko waƙafi ga malaman islamiyya. Irin gine-ginen nan dai da mutane ke yi na gidaje, ka yi gida gudan ƙato a yi upstairs ka komi dai ga, to wannan ko biyar ba a baka. Muna tare? Illa ma kana fi bunyanin, sai dai abin da kun ka kashe ga gine-gine au ma'asiyatin koko ga sabon Allah. An kaɗa gangar siyasa, an rubuto ma takarda ka ba ta gudunmuwa, ka ce musu ha ni kan ko 100 babbai. Duk abin da ka kashe ga siyasa ko lada ko ta biyar baka da. Ina fatar kun fahimta. Qala Abdul Hamid, ɗaya da cikin marwayata hadisin, Abdul Hamid ya nimna al-Hasan al-Hilali, yana ne Abdul Hamid ibn Hasan al-Hilali, sai ya ce da ya ji wannan hadisin, fa qultu li ibn al-Munkadir, sai na ce mu Muhammad ibn al-Munkadiri, wa ma waqa bihi al-mar'u irdahu, menene ma'anar magana ta da ya ce wa ma waqa bihi al-mar'u irdahu, menene ma'anar wannan abin da mutum ya kiyaye mutunci ne da shi? Me ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Qala, sai shi Muhammadu ibn al-Munkadir ya ce ma yu'ti sha'ir, abin da mutum ke ba mawaki. Mawaki ya zo gidanka da yan tafashe ne gida dambe da dambe, yana ya ma waƙa ta yabo, to in ka ki ba su bai wucewa sai ya ma zambo. To gudun kai ya ma zambo ka ɗauko ba cikin daɗin rai ba ka bashi, don kariyar kai daga ko ka zo ɗaurin aure sun taso ma ɗan giwa jikan zaki, ɗan karkandai, ɗan aladai, su nema bambaɗanci. Ni abin da ke bani mamaki da su, iyayenka ne da kakanninka suka faɗi, suna nihin sun fi ka sanin su. Ɗan wani jikan wani sun fi ka sanin iyayen da kakannin naka. To yi mutum ya ce ma ɗan wani, me ya ƙare ka da shi? Ya faɗa ma abin da ka fi shi sani. Ka gani kuma sun yaka ka ɗau kuɗi ka bashi. To in ka bi wannan hadisin sai ka ɗauko ka bashi, ba wai don ka ji daɗin abin da ya ce ba, a'a, saboda ka don daga faɗin uwayenka in ka yi shu, to yanzu yana yi ma wani zambo. To gudun kada ya ma zambo sai ka ɗauko ka bashi ku rabu lafiya. Muna tare? Yace me an ma'ana wa ma wa qabihil mar'u irdahu? Qala, ya ce ma yuta sha'ir, abin da yake ba mawaki don kai ya mai waƙa ya mai zambo, wa dhal lisanil muttaqa, da kuma mai harshe wanda ake jin tsoron harshen sa. Duk wanda adda harshe wanda ake jin tsoron cuta har kamar dan maba, eh ka gani in yayyabe ka baka bashi ba sai ya ma zambo. To iri ne ka ɗauko ka bashi don kariyar mutuncinka. To abin nan da ka bashi kakka damu, sadaka ce, Allah zai rubuta maka lada. Rawahu Daraqutni, Imamu Daraqutni ya rawaito wannan hadisin, wal Hakim, da Imamu Hakim, wa sahaha isnadahu, Hakim ya inganta isnadin hadisin. Kalla, wannan hadisin ba zai zan sahihi ba. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullah ya ce wa Abdul Hamid al-Madhkur, Abdul Hamid din can ɗaya da cikin marwayata hadisin waɗanda a cikin isnad, Abdul Hamid ibn al-Hasan al-Hilali, ya til kalamu alai, magana za ta zo a kansa. To yaushe? Akwai wani hadisi bayan wannan cikin wannan babin gaba kaɗan, kila bayan hadisi ɗaya ko biyu wanda yake ciki. To nan ya so ya yi bayani kuma sai ya manta. Subhana man la yansa.
Sai ba ya ce ya'til kalamu alaihi ba? To yanzu ku riƙe mini shi, amma kafin mu kai inda zan yi muku bayanin inda yake, bari in haɗa muku matsayinsa. Shi wannan Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali da'ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an ka da'ifantar da wannan hadisin. Kaga mutum ne da'ifi ko? Madalla, to ku riƙe mini shi. Mi sunansa? Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali, ya ce ya'til kalamu alaihi, magana za ta zo game da shi. To don mi baka fara yi tun nan ba? Allah ya gafarta mishi. Kaga wannan hadisin dai hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, innal ma'unata tati min Allah ala qadaril ma'una, wa inna sabara yati min Allah ala qadaril bala. Rawahu al-Bazzar wa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih, illa Tariq ibn Ammar fa fihi kalamun qaribun wa lam yutrak, wal hadithu garibun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce innal ma'una. Ku diba, kalmomi biyu ne masu kama da juna. Ma'una, kaga nan bil aini. Innal ma'una, lalle taimako, tati minallahi, yana zuwa daga Allah. Ma'una bi ma'ana al'i'ana, daga aun, taimako. Taimako na zuwa daga Allah ala qadaril ma'una, akan gwargwadon takalifin da Allah ya azama mutum. Kaga shi ko wannan ma'una na biyu bil hamzati, wancan na farko bil aini daga aun, wanga ma'una kuma daga mu'unun, mai ma'ana takalifi, ko kuma infaqun, ko kuma athaqalul ladhi alal mar'i, iyalin da akan mutum, duk ana fassara wannan ma'una mai alhamza. To me ma'ana hadisin? Yace innal ma'una, lalle taimako, tati min Allah, yana zuwa daga Allah, ala qadaril ma'una, akan gwargwadon takalifin mutum. Gwargwadon mutanen da Allah ya aza abincin su akan ka, takalifin da akan ka, mai mata ɗai da 'ya'ya biyu, kaga su nawa kenan? Su huɗu. Da mata ɗaya da 'ya'ya biyu su uku, game da shi su huɗu. Kaga takalifi ne na mutum huɗu Allah ya aza bisa kai ne ko? Yana ɗaya da mai mata uku da mai mata biyu da 'ya'ya shidda. Madalla. Kaga mai mata biyu gashi shi an na uku, ga 'ya'ya shidda, su nawa kenan? Su tara. Yawan takalifin mutum tara Allah ya aza bisa kansa. Shi kuma yana daidai da mai mata uku da 'ya'ya 12. Kaga ba su zama ɗai. Shi kuma mai mata uku da 'ya'ya 10 bai daidai da mai mata huɗu da 'ya'ya 23. Muna tare? To gwargwadon takalifin da Allah ya azama, gwargwadon taimakon da Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo maka. Muna tare? Yanzu hadisin ya fito ga fili. Shine ma'ana innal ma'una, lalle taimako, tati min Allah, yana zuwa daga Allah, ala qadaril ma'una, akan gwargwadon takalifin da Allah ya azama mutum, gwargwadon waɗanda kake ciyarwa, gwargwadon waɗanda takalifin su yake akan ka, to gwargwadon taimakon da Allah zai kawo ma. Ashe kenan tunda arzikin da wurin Allah ne, kamar yadda Allah yake cewa cikin wata aya, ya ce ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wata dabba, me ma'anar dabba? Kullu ma yadubbu alal ard, duk abin da ke tafiya bisa ƙasa, ɗan adam ne, dabbobi, duk abin da ke tafiya bisa ƙasa, ba wata dabba illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana ga Allah. Ashe kenan ƴaƴanka ba kai ke ciyar da su ba, arzikin su gawa yake? Ga Allah yake. Inda za ka gano haka nan, sau nawa ɗa ya fi ubansa arziki? Inda arzikin ɗa ga uba yake, ai ba yadda za a yi ɗa ya wuce uba ga arziki. Amma sai ɗa ya yi mafintin kau, sai ka dawo cikin iyali na yanzu shi ya ubanka. Ha, to iyaka shi ka cishe ka, shi ka yi ma sutura in sallah ta yi, ya sai ma mota, ko aure haka so shi ka yi ma. To yanzu kai da shi ya uba. Sai dai ka ce mai baba, ba yanzu kuma yana cikin iyalin. To Allah ya shirya da mu. To kaga ashe kenan ba buƙatar wai ka yi bakin ciki iyali sun yi ma yawa, tunda arzikinsu ashe ba ga hannunka yake ba, ga wa yake?
Ga Allah yake. Gwargwadon yawansu kuma gwargwadon yawan arzikin da Allah zai baka kenan. Ma min dabbatin fil, ba wata dabba cikin ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta yana ga Allah. Ka gani, ashe da matanka da ƴaƴanka da waɗanda duk a ƙarƙashin, duk arzikinsu ba ga hannunka yake ba, ga Allah yake. Sai dai Allah zai sawo shi ta hannunka sai ka ba su. Don haka ga haƙiƙani da kai da Allah wa arzita su? Wal mu'di fil haqiqati, in ji Mujaddidi Dan Fodiyo, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, wal mu'di fil haqiqati huwa Allah. Mai bayarwa na haƙiƙani shine Allah. Amma kuma Allah, kamar yadda na ce, in zai baka arziki ba jeho ma jikka arzikin ya kai da sama ba, sai ya sawo shi ta hannun wani. Shi wannan masinja ne kawai, je ya kai ma Bello Yabo. Don haka ina zanne sai in ga miliyan, ko in ga waya, sai a ga ta mallar, don Allah turo mai account number, ya ce to ba da Alhaji, sai in tura, sai ya jeho miliyan cikin account. Wan bani ga haƙiƙa ne? Allah. Amma kuma wannan zai hana in ga girmansa? Zai hana in buga in ce Alhaji sun shigo, Allah ya saka da alheri? Dole in yi mai godiya. Duk wanda bai gode wa mutane, ko Allah bai gode ma. Sannan hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu hatta ra'aw annakum qad kafa'tumuhu. Duk wanda ya muku aikin alheri, yanzu ya turo ma wani abu ciki, ya ce tura account number, ka tura mai, ya jeho ma wani abu ciki. Ya ma ma'arufi ne ko munkari? Ma'arufi. To Annabi ya ce, man sana'a ilaikum ma'rufan, duk wanda ya aikata wani aikin alheri gare ku, fakafi'u, ku saka mai, shine mukafa'a, rama kyauta. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, in ba ku samu abin da za ku saka mishi ba, fad'u lahu, ku yi mai addu'a, hatta tarau, sai kun ga annakum qad kafa'a. Ka ci gaba da yi mai addu'a. Ba ya jeho ma kuɗi cikin account ba, to qiyamul layli yau ka sa da shi, kakkamance da shi in ka tashi. Allah, kaga abin da Alhaji, Allah ka saka mai da alheri. Allah ka ƙara ma dukiya ta albarka. Allah ka ƙara shiryar da shi, ka shiryar da mai da zuri'a ta. Allah, sana'ar da yake, Allah ka haɓaka ta. Aikin nan da yake, Allah ka yi mai addu'a, hatta tarau annakum qad kafa'tum. Shi ya adalci. Amma mutum ya baka abu hakungume, wai ko Allah ya baka shi, to ka zan jaki. Muna tare? Amma ga haƙiƙani wa ya baka? Allah. Amma kuma duk wanda ya zan sila ta alkhairi, ai alhamdulillah, yana da buƙatar a gode, akwai buƙatar a gode mishi. Allah shiryar da mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin ya ce, innal mauna, lalle taimako, ta'ti min Allah, tana zuwa daga Allah, ala qadar mauna, akan gwargwadon takalifin da a bisa kanku. Gwargwadon yawan iyalinka, gwargwadon yawan waɗanda kake ciyarwa, gwargwadon yawan waɗanda kake ɗauke da nauyinsu, gwargwadon taimakon da zai zo ma daga Allah. Don haka to me amfanin zama da mata guda illa ka ƙaro, don shi ma Allah ya ƙaro ma. Wa inna sabra, kuma hankuri, ya'ti min Allah, yana zuwa daga Allah, ala qadril bala'i, akan gwargwadon bala'i. Gwargwadon bala'in da musibar da Allah ya jarabce ka da ita, gwargwadon irin hankurin da Allah zai baka. Wanda an ka jarabta da bala'i gudan gungume, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi hankuri gudan gungume domin ya iya jure bala'in nan. Sai kaga abu ya taho ya wuce as if nothing happened, kamar komi ma bai faru ba. Ina akwai mai son bala'i? Ba mai son ba, amma ƙyale wanda aka yi kuma a kyalkyace da dariya kaga babu damuwa. To shi dama wani bature da Ingila an ka turo wani bature, bature ne na tarihi, professor ne na tarihi. An ka turo shi ya zo nan Sokoto ya bincike game da daular Usmaniya, jihadin Ɗan Fodiyo da mataimakansa. Bature Ingila ne, professor ne na tarihi. Sai ya zo ya yi bincike, ƙarshe ya koma ya yi rubutu. Abinda ya ba masu gidajensa, ya ce mutum biyu duk inda ake gwarzaye sun kai gwaraza: Mujaddadi Ɗan Fodiyo da ɗansa Muhammadu Bello. Ya ce domin ana samu, wannan bature ba musulmi ba ne, amma ita gaskiya ai dole ne a faɗe ta. Ya ce domin ana gano gwarzo, mutum gwarzo ne ko lalatacce ne, ana gano gwarzo ta hanya biyu. Na farko, mutumin da mulki bai haukatarsuwa. Wani yana mutumin kirki, amma in ya hau mulki, ya sha giyan nan ta mulki, ka rance da an ya fara ta'asa, ka rance da Allah ba shi ba ne. Ce wai wani ke kaza, wani da anna Allah, me an tare da shi? Giyan mulki. Absolute power corrupts absolutely.
Giyan mulki kun san tafi giyar kwalba bugu. Ba wuski duniya da ta ke bugun mutum kamar irin da giyan mulki ke bugunsa. Sai mulkin ya ƙare, ya zo gida ya kama lisahin duna, lisan da ba da amfani, nadama wadda ba ta da wani amfani, bayan lokaci ya kubuce. Ya ce to duk wanda mulki, giyan mulki ba ta haukatarsuwa, wannan ya kai gwarzo. Hakan ga kuma musiba, ita kuma musiba tana girgiza maza. To duk wanda musiba ke zuwa bai fita da cikin hayyacinsa ba, ta bar shi haka nan wanda yake, ba a ga tashin hankali ba, a ga rama ba, a ga bacin rai ga fuskarsa ba, shi ma ya kai gwarzo. Ya ce to Mujaddidi Dan Fodiyo da Muhammadu Bello duk sun cika wa'annan siffofin guda biyu. Ya ce Mujaddidi Dan Fodiyo ya fara shi kaɗai, ba kowa tare da shi illa almajiransa. Haka har abu ya zama yaƙi. Ɗan Fodiyo kawai ya yi da kilarin yaƙi ko sai da an ka fara tsokanarsa? Tsokanarsa an ka yi. Yaƙin Ɗan Fodiyo ya fara ne da sunan kariyar kai. An fara kai musu farmaki, don haka yanzu ba su bari a kashe su ga banza, Gobirawa su kashe su, don haka dole su kare kansu. To ko akwai Gobirawa nan? Ai ba duka an mayagu ba, akwai masu 'yan dama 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 cikinsu. Eh? Jihadin Ɗan Fodiyo ya fara ne da sunan kariyar kai. Ana kai musu farmaki nan da can, don haka dole su kare kansu. To haka har Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasara. Ya kaddamar da jihadi daga shi sai 'ya'yan, sai 'yan uwan, sai almajiransa. Haka Allah ya ba su nasara sun ka ci abin da ake kira Western Sudan lokacin. Suna kafa mulki. Kafin a samu nasara, Shehu Usmanu ya rasa 'yan uwa na jini da yawa, 'ya'yan ciki na ya rasa wasu, almajiransa da masoya da mabiya ya rasa mutane masu yawa. Wasunsu an ɗebe ma wani hannu, wani an ɗebe mai ƙafa, ya zan permanently incapacitated. Haka kafin a ci nasara, duk wannan musibbu an yi fama da ita. To sai gashi kuma an ci nasara, an ci ƙasar Hausa duka. To me ya faru? Yanzu kamata ya a ce yanzu shi kenan a zanna a darza mulki ko? Kuma lokacin nan sai Shehu ya yi ritaya, sai ya koma ya ci gaba da karantarsuwarsa da wa'azinsa da sauran abubuwan addini. Ba a ga ko da kwatancin azzara rayuwarsa ta canza yanzu da mulki ya komo ga hannunsu daga yadda take kafin su samu mulkin ba. Da ba babbar sana'arsa shine karantarwa da wa'azi da rubuce-rubucen littattafai, sannan da saƙa. Yana tsawa igiyoyi da tabarmi na kaba, su ne babbar sana'arsa. Yanzu sarkin musulmi bai canza daga wannan sana'a ba. Kun ji wata ta'asa da Mujaddadi ya yi lokacin da bayan an ci ƙasar mulki ya koma hannunsa, kun ji abin da ya yi wanda an na asha? Babu. Kaga ashe kenan giyan mulki bata ɗebi Ɗan Fodiyo ba. Haka Muhammadu Bello, ba mulkin da adda daɗi kamar mulkin da ka gada ga mahaifinka. Tare da Muhammadu Bello an kai jihadin, duk wahala tare da su an kai. Ya zo Allah ya ba su nasara. To duk wannan rigimar da ake yi lokacin nan, sarakunan Gobir, sarkin Gobir shi an riƙe da ƙasa. An ka rubuto ma Mujaddadi takarda, ya ce tsawon ƙasa ta bai son ya ji Mujaddadi. Sai ya tadda almajirinsa kuma amininsa Aliyu Jedo, ya ce ya tahi inda Gudu take yanzu, Gudu. Ai Gudu na an kai da ƙasar sarkin Gobir an koma ƙasar sarkin Kabi. Lokacin nan cikin ƙasar Kabi take, na inda Gudu take yanzu. An ka gina Mujaddadi gida cikin daji, ya ɗebi almajirar da iyalan sun koma can da an ka bar ma sarkin Gobir ƙasarsa. To duk wannan fitina da aka yi musu, a tare suna a kashe wasu da cikinsu, a yi musu awanga, duk wannan bai tadda hankalin Mujaddidi Dan Fodiyo Muhammadu bai, baka ga sun rame ba, babu rama, babu sunu, babu, kasan wanda a cikin damuwa da ganin fuskar za a gano wanda akwai abin da ke damunsa. To ba a ga haka nan gare su ba. To akan hakan ga wannan bawan Allah mutumin Ingila yayi matsayar cewa da Mujaddidi Dan Fodiyo da Muhammadu Bello sun kai gwaraza. Mulki bai harkatar da su ba. Musiba, sanda ana cikin musiba ba ta razana su ba, ba ta sa hankalinsu ya tashi ba. Hakan ga da Allah ya kawo mulki, kuma mulki bai haukata sun fi shagiyar mulki ba. To nan ake gane gwarzo. Ina fatar kun fahimta. Amma in dai yan musiba sai a ga nan take mutum ya faɗa. Ba namiji hake ba.
Ko da ganin ka sai a ga damuwa, alamar damuwa, da gani an san kana cikin damuwa. Me zai damar da kai? Duk abin da ya zo wucewa ya kai, kamar wanda ka san iskar damanar bare ya wuce, ba daga damana ai iska ko ba ai ba, yana ina ya wuce. To haka duk abin da ya zo wucewa ya kai. To don me zaka damar da kanka? Sannan duk abin da zai faruwa gare ka, gare ka farau, ya faru ga miliyoyi kafin ka, kuma zai faru ga miliyoyi bayan ka. To bai da dama ciki. Don haka nan ake gano maza. Ya ku yi ƙoƙari ku zan maza irin Bello ya ba da kika ga damuwa ga fuskar Bello ya ba ko in dai ba ka ga na damu, Allah an ka taba ko yunwa ne ka ji ban ci abinci ba. So mu tafi. Ban yi zama gidan yari ba. Shekara ta nawa gidan yari? Na zanna da gwamman ma'aikatan gidan yari, na zanna da dubunnan fursunoni. Ku te ku tambaye shi, in ba sau guda ba, in akwai wanda ya taba ganin bacin rai na cikin gidan yari. Shekara 5 ko ne kuma wasu hada lebo don ba abin da zauna lafiya ba. Amma duk bala'in da nake ciki na haɗe kai dai in ka zo ba ganin fuskar Bello ga damuwa. Sannan ƙiba ɗaya ni kai magana ‘yan rami ba taso ba. Ina fatar kun fahimta. Lokacin hakuɗi ake ba ma'aikatan gidan yari a faɗa musu ga abin da ake son su yi min, ga abin kuma su tai su yi. Amma wallahi sai in ni ban ma kula da sun yi ba. Wata rana wanda a second in command na gidan yari sai ya kira ni, ina gita haka na fito da asibiti, ya kira ni na to ya ce zauna. Ya ce wai kai wani irin mutum hake? Ni ce mi yan labai kai duk da ba yadda ka damu kan ce to me zai dame ni, me an ka yi halal? Ya ce wallahi da gangan muke sa yaran mu su yi ma abu don ranka, ni ba taɓa ga bacin ranka ba. Sai ni dariya, ni ce kuna da aiki. Ni ce abin da an gare ni mata biyu da 'ya'ya 10, sannan duk ƙanana ƙanana 'ya'ya 10 da uwa da uba tsofaffi bisa kaina suke, an ka rabo ni da su. Faɗi abin da za ku yi bai dame ni ba, faɗi abin da za ku yi wanda ya wanga ciwon da zai damu na. Sai ya ce Allah ya ba mu zuciya irin taka. Ni ce to yi ta addu'a. Haka aka son namiji ya zama. Amma ba ka lalace abu ɗan kaɗan a ga ka hirgice, ka hita hayyacin kanka, ka rame, makiya su kama dariyarka. Ina fatar kun fahimta. Don haka yanzu na baku naƙali, kowa ya ƙoƙari ya zan namiji. Eh, ƴan Allah, ƴan ana cikin musu jarabawa, a ɗauka jarabawa ce da wurin Allah, wucewa ta yanzu ina jarabawa take? Ta wuce yanzu, we are telling stories about it, sai dai in ba da labari, ta wuce. Haka duk abin da yanzu zai wuce. Yanzu ba ga Mallam Idris gidan yari ba, zai wuce wata rana, zai aza wa'azi ya kama ba da labari sanda yana gidan yari an yi kaza, an yi kaza. Waɗanda adda hannu ga kai shi abin zai koma musu tsalguwa, ko labarin ba su a tasuwa. Yanzu ai ni ka ba da la, kun taɓa jin wani wanda adda hannu ga kai Bello ya bi gidan yari ya tada labarin? To sai mi? Ina fatar kun fahimta. To kaga Mallam Idris ma from all indication dai yan Allah ya so abu ya kusa zuwa ƙarshe. Domin kaga shekaran jiya ba na yi magana ba ranar Lahadi, amma ba akan magana ta bace. To Allah ya kaddar dai wannan satin da ya ƙare an shiga kuma har sau biyu. An shiga ranar Laraba kuma an shiga jiya Juma'a. Jiya Juma'a ko an shiga kuma an samu haske, ana samun, muna ganin haske, akwai haske ga shari'at. Saboda ranar Laraba da an ka zauna, to alƙalin ya ba da beli, an ba da beli. Ni lokacin nan babu Court of Appeal Sokoto, sai Kaduna, sai da mun ka tai har Kaduna Court of Appeal wurin neman beli. Kama shi ga shawara da bismillah shiga guda an ba da beli. Don haka a ba da belin Mallam Idris alama ce ta mimmi addalin da yasa alƙali ya ba da beli. Saboda alƙali ya san cajin da an kawa Mallam Idris da available offenses. In laifi guda ne, in 30 ne, in dai 100 ne, duka laifuffuka ne da doka ta yadda a ba da beli. Don haka alƙali ya yi aikinsa, mun yaba mishi nan. Sai dai da ya ba da beli ya sa sharuɗa guda uku. Kuma wannan duk wanda ya san shari'a ya san a ba da beli a sa sharaɗi is normal. Ina fatar kun fahimta. Ya sa sharuɗa guda uku. Sharaɗin farko ya ce a samu malami wanda ya kai matsayin dokta. Shi wannan in 100 ya kaso ana samu su.
Balle guda. Sharaɗi na biyu, a samu ɗan kasuwa wanda cikin asusun ajiyarsa na banki yana da abin da bai kasa miliyan 10 ba. Wannan duk ba su da matsala. Sai sharaɗi na uku, nan ɗaya an ka samu matsala. Ya ce kuma a samu hakimi, district head, hakimi. To shi an ka kasa samu. Yanzu kamar yadda nice, kuma yadda kuma ko yadda kowa ya sani, shari'ar Malam Idris akwai hannun gwamnatin jihar, ba ma gwamnati ba, akwai hannun gwamnan jihar Bauchi. Akwai hannunsa ko babu? To yanzu don Allah, shari'ar da gwamnatin jiha take da hannu kuma kaka cewa hakimi ya zo ya tsaya ma wanda aka ƙara? Hakimi ma'aikacin wane ne? Ma'aikacin gwamnatin jiha ne. To ya za a yi kuma a samu wani hakimi ya zo ya tsaya? Kaga akwai nauyi. To shi ya tsaisuwa, inda an samu cika waɗannan sharuɗa da tun shekarun jiya ranar Laraba Malam Idris ya fita. Amma tun da ba a cika wannan shari'i ba, wani hakimi da zai ɗauka wannan ƙaddara. Ana faɗa gwamna na da interest ga shari'a, ka zo kai hakimi ka ce ka tsaya ma mai faɗa da gwamna. Don haka an ka sake komawa, sai an ka ce ma alƙali, to sharaɗin na yayi nauyi. Alƙali ya ce to a bari a sake zama, zai diba. Zai yiwu ma ya ba Mallam Idris belin kansa. Akan haka an kai matsaya. To an ka ta wurin Alhamis, alƙali ya ce babu tsaro, don haka bai zauna ba sai jiya Juma'a. Ba jiya Juma'a ba, jiya sai ya zauna. Da ya zauna sai ya ce to ya sassafta sharaɗin, ya sassafta. Yanzu iyaka a samu malami guda, dokta, wanda zai tsaya ma Dr. Idris, sannan da dagatai, wancan hakimi, district head, a samu dagaci, kaga wanda bai girma district head ba. An sassafto ko ba sassafto ba? Ƙasa ƙasa dai har akai ƙasa duka. Don haka jama'a, an samu ci gaba ga shari'a ko ba a samu ba? Ba an samu ci gaba. Mu mun ga haske, alhamdulillah, kuma mun ji daɗin haka nan, kuma mun gode ma Allah. Aikin wane ne? Aikin Allah ne. To ka gani yanzu dai a matsayin kotu, ita kotu ta ba da Malam Idris beli, iyaka sharaɗin da ta sane na samun dagatai. To hakimi bai tsaya ba, wani dagaci ka yadda ya tsaya Malam Idris? Kaga inda an ka tumanin ne an ka faɗi. Don haka tun da dai alƙali ya nuna yana saurare, sai a sake koma a faɗa mai, mai girma alƙali fa har yanzu dagatan nan babu dagacin da ka gittawa. Sai ya koma ragewa kuma ya ce kai Mallam Idris, na baka belin kanka, dama babban mutum hake Bauchi ta yi an san ka, na baka belin. Haka ƙarshen ta kenan in Allah ya so. Ba ka ta nan ba, shi ke magana ta ƙare. Amma dai yanzu a madadin kotu dai kotu ta ba da beli. Iyaka sharaɗin da ta sane yayi nauyi, shi a har yanzu ba a cika ba. Amma Allah nan da ya sa ta ba da beli, to shi dai zai fitowa da Mallam Idris insha Allah ta'ala. Don haka Mallam Idris ya fito ya gama. Laifuffuka ne kaga ashe kenan kuma tunda laifuffukansa waɗanda doka na tare a ba da beli, ashe laifukan Mallam Idris in ma waɗanda an ka tuhumce shi, ba waɗanda ya aikata ba, waɗanda ake tuhuma sa kotu, manya ne ko ƙanana? Ƙananan laifuffuka ne. Ina magana cewa Mallam Idris ya zagi manzon Allah? Wanda ya zagi manzon Allah aka ba su beli? Kun taɓa ganin an ba da beli wanda ashe bai zagi manzon Allah ba? Iyaka dai kamar yadda nace, shawar wasu ce, kuma shawa lokaci gare ta. Duk mai cewa a tsarewa ne, wallahi sai an kai ga lokacin da ko kazan gidansa bai iya cewa a tsare. Je ma bi abba mu gani ba. To amma yara waɗanda ba su san koyo ba su sani balle jiya, su ke ta tayar da hankalin su da ta ɗumumuwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk ni ban san wani abin damuwa ba ga wannan shari'a. Tunda su liman su sun ka bi shari'a ta, su an kai shari'a ta gaba ga sai yadda an kai shari'a ta, yasa wannan ba shari'a bace, shiriri ta ce kawai. A shiriri ta ce. Sannan wa albarkar kanan ka ba da belin Bello Yabo? In ce muku sai da an ka tai har Kaduna, Court of Appeal ta Kaduna neman belin Bello Yabo. Sai mun ɗauki lawaya, gwamnati ta kere shi, nawa sun ka baka, a ce kaza, sai a yi mai double, a ce ta yakka. Da zuwan farko lawaya babu ko magani nai. A yi aika mai za a shiga ranka za ya ce to ya ƙi zuwa. In mun ka gaji a koma ɗaukar wani lawaya, nawa an ka ɗaukar mai. Sun ka tahiyar su. Sai da an haka ga ‘yan an ka ɗauki lawaya ya zo da takardu, in ce wallahi ni ban sa hannu, lawayan kowa ban so. Wannan shari'a ina iya kare kaina ko ba da lawaya, kowa ya tahiya ta. Sai aka yi an ka ɗauki lawaya ba a faɗa min, sai a samu wani cikin ‘yan uwana sai ya sa hannu a madadina, sai a ta yi process. Ni babu ruwana ma da lawaya, ba wa'azi ni ba. To ban iya kare shi duka faɗi.
Inda kuka sanin Malam Idris bai ɓaci manzon Allah ba, ɓaci manzon Allah bai ya kamata a yi mai? Sai a haɗa shi da malamai. Alƙali mai aiki da constitution ka magana wanda ya zagi manzon Allah. Abdul Jabbar da an ka ce ya zagi manzon Allah, me an ka fara yi mai? Haɗa shi da malamai. To babu su Bauchi. Sai alƙali ɗaya akwai Bauchi ba malamai. Don haka iyaka shawa ce kawai, kuma wagga shari'a dai abin da so ku banni da ita. Mu an malaman shari'a ai ko? Tunda irin wagga shari'a na yi. Shekara ta nawa cikin wannan hali. Don haka da yara su ka abin da nace yara su kama bakunan su. Yara, shari'a ba aikin yara bace. Domin shari'a da doka aka aiki. To kaga alƙali ya kare kansa yanzu, duk yadda hake son taɓa alƙalin nan, ya za ka taɓa shi tunda ya ba da beli? To ai an ba da beli. Ya ka sharaɗi ne. To shi kuma akwai hanyar da ake bi, shi ke sai a bi. Da shiga gidan yari ya ku jama'a da fita duka rubutu ne da wurin Allah. Haka ne kamar mutuwa da haihuwa. Lokacin da duk Allah ya kaddara a haihu, ran nan mace ka haihuwa. Ran da duk Allah ya kaddara rayuwa ta mutu, ran nan ta mutuwa, ko tsaya mata na mutuwa. Duk wanda ke roƙo ga shari'a ta ya roƙa an ka ce ba ni fitowa. Sai sun ƙare mulkin su lokacin nan. Dr. Ahmad Gumi, wannan Ahmed na Kaduna, muftin Malikiya, babu irin roƙon da bai yi musu ba, ku saki Bello ya sun ce ba ku saki na. Akwai lokacin da ya ce ma sai ya kai ƙararsu ga Sudaisi. Baiwa da kaiwa ba, to da lokacin in fito ya yi, sai an kai mumu mumu, jirgi ya rikito da sama yayyo ƙasa. Hankali an ka ce addu'a Bello ya buce wallahi ko sai an ka sai ga Dr. Ahmed da ke roƙon a sakan, yanzu shi aka roƙo don Allah ka zo ta'aziyya, in ka zo kuma ka roƙa a saki Bello Yabo. Kun san haka nan an kai ko ba ku sani ba? Ai roƙo ne an kai, an ka ce in ya zo ya roƙa. Ko da Dr. Ahmed ya zo ta'aziyya wa'annan mur cikin jirgin nan, duk ɗan jaridar da an Najeriya an tara mai shi Sakkwato. Sai Dr. Ahmed bayan ya gama ya ce to irin wannan abin da ke jawo shi musguna mallama da addini, don haka in akwai wani malamin addini da a tsare ko ya gauga shi kenan. Yana faɗin haka na Dr. Ahmed ya roƙa a saki Bello ya Dr. Ahmed shi kenan, banda gobe sai ga da na fito. Lokaci ya yi. Allah ya shirin da mu. To madalla, mu ga karatu. To ina yake? Ina mun ka aje? Ina mun ka aje? Kila ko da an kai rikicin kuna yara ko? Ko da wasu ku suna yara. Amma su sun liman tare da su an kai, don tare da shi don fara shiga gidan yari, kamun farko da shi an kawo. Yayi wata huɗu an ka sakai. To mu tafi. Ina mun ka aje? Eh? Wa inna sabra yati min Allah ala qadri al-bala'i, shi kuma hankuri yana zuwa daga Allah akan gwargwadon bala'in da Allah ya jarabce, gwargwadon hankurin da zai baka. Ina fatar kuma don haka duk abin da ya zo inda ka yi hankuri, insha Allah ta'ala za ka ba da labari wata rana, zai zan bygone. Yau ina Muhammadu Yusuf? Da ko suna ne an ka ambata an tamma za ka kaɗa tsaya ka ja mana bala'i a to a yi bombin ɗinmu. Ina Shekau? Allah ya shika su ƙasa. To haka waɗannan shedannu da na taso yanzu su ma haka da yadda kun ka san Muhammadu Yusuf da Shekau sun zan tarihi, haka su ma waɗannan in muna da yawancin rai bandits ɗin nan, insha Allah za su zan tarihi. Za mu cewa an yi wani, an yi wani, an yi wani, duk sun tafi. Ko alheri kai yi duniya ya ka kare da ita, balle ka ce wai ka zanna cin mutuncin mutane, musguna ma mutane. Kuma musulmi ƴan uwan ka ce kai musulmi ne, ba waɗanda kake kashe illa musulmi al'ummar manzon Allah. Ka kashe su, ka amshi kuɗinsu, a wulakanta mata, mace gaban ƴaƴanta, gaban mijinta, gaban ƴaƴanta a yi mata fyaɗe, mace gabanta a wa ƴaƴanta fyaɗe, kuma ka sani musulma ce, kai ka ce musulmi ne, ya Allah da ƙyalo ga mutane? Ba iya faɗa musu wai kasu zo. Shege abbai taho gida na ba, ga gidan na in kun ku taho kashe duk wanda a cikin gida.
Wallahi Bello ba to wallahi ka gawara gawara. Ko Fir'auna ya dawo duniya ba a haɗa mai balle waɗanda shawara kayyan banza mallama yan iskan ƙauye. To Allah shirin da mu. Yace rawahul Bazzar, Imam al-Bazzar ya ruwaito shi, wa ruwatuhu mutajjim bin fi sahih, marwaitansa an yi hujja da su cikin Bukhari ko illa Tariq ibn Ammar, in bancin Tariq dan Ammar, fa fihi kalamun qaribun. To shi kuma akwai maganganu waɗanda ba su da yawa, shi amma ana kalamun qaribun, maganganu waɗanda ba su yi muni ba game da shi, maganganu masu sauƙi, wallam yutrak, amma dai ba a bar karɓa hadisinsa ba, bai kai matsayin matarukul hadisi ga malaman hadisi ba. Muna tare? Wal hadithu garibun, wannan hadisi hadisi ne garibi, ma'ana ya nema ishara wannan hadisi hadisi ne da ifi, haka yake. Asali shi wannan Ɗariq ibn Ammarin da yayi ishara da ya ce fihi kalamun qaribun, tabbas asalinsa da ifi ne. Duk an gama maganganun da ifi ne, ita an magana ta ƙarshe. Ɗariq ibn Ammarin da ifi ne, amma Imamul Albani rahimahullahu ta'ala ya ce ya samu mutaba'a ga mutane masu yawa. To akan mutaba'ar da shi Ɗariq ibn Ammarin ya samu, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne hasanun li ghairi. Kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka kenan me hadisin tunda ya tabbata me yake karantarwa? Duk mai son taimakon Allah to ya yawaita iyali, gwargwadon yawan iyalin da hake ɗauke da takalifin su, gwargwadon taimakon da Allah zai kawo ma. Sannan gwargwadon bala'in da Allah ya jarabce ka, gwargwadon kuma hankurin da Allah zai baka. Allah ka jarabce mu da abin da muka iya ɗauka, kuma Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce warwaya an Jabir radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala awwalu ma yudaw fi mizanil abdi nafaqatuhu ala ahlihi, rawahu Tabarani fil Awsat. Hadisi na gaba ya buɗe shi da siga tamridi don ya ma ishara cewa yana da illa. Eh, haka yake. Yace warwaya an ruwaito wannan hadisin an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir yarda Allah tabbata gare shi, annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala, shi kuma Jabir ya karbo daga annabi tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce awwalu ma yuda'u, farkon abin da za a aza fi mizanil abdi ga sakelin bawa. Ba kowane bawa yana da sakeli mai baki biyu ba. Wannan da'ul mawazin al-qista, za mu aza sakeli na adalci gobe kiyama. Sikeli ne mai baki biyu, ayyukan lada a aza wannan gefen, ayyukan zunubin bawa a aza wannan gefen. Duk abin da ka aikata na lada sai a ɗauko a aza, in an ka ƙare duka sai a ɗauke ka kai ma sai a aza, har da kai za a aza bisa ga sikelin. Min nuna muna haka nan wani hadisi sahihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya hau ice ya ɗebo mai aswaki, miswak, abin gugar baki. Kun san aswaki ko? To kun san dan Mas'ud masha Allah barakallah mutum ne hakan ga bai da tsayi, dan ƙaramin mutum ne da ƴan ƙananan gabubuwa. Da ya hau ice wurin ɗebo manzon Allah aswaki, sahabbai sun ga ƴan ƙafafu ne kamar kare, kamar ƙafafun yaro, sai sun haka ma dariya. Sai manzon Allah ya ce kuna dariya ƙafafun ɗan aljanna? Ya ce wallahi ƙafafun nan sun fi dutsen Uhudu nauyi bisa ga sikeli ranar ƙiyama. Ƴan ƙafafun nan masu kama da kare na ɗan Mas'udu sun yi dutsen Uhudu nauyi, babban mutum na. Cikin wani hadisi shi ko annabi sallallahu ashe kenan za a aza mutum shi ma a auna nauyi nai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da yawa mutum zai zo ƙato mai ƙiba mai ƙarfi, amma in an ka aza shi bisa sikeli nauyi ne bai nauyin fiffikin sauro, ƙaton banza ne, mushriki ne. Kaga ashe ba ayyuka ɗaya za a auna ba, har da kai sai a ɗauki bahilla ce ya aza bisa sikeli. Amma bahilla ce yana da nauyi ko ba gobiri an baya da nauyi. Don haka aikata ayyukan alkhairi sai ga ayyuka sannan ga ku da nauyi kuma. To Allah ya shirya da mu. To shine manzon Allah Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuda, farkon abin da za a fara azawa fi mizanil abd ga sikeli na inda ake aza ayyukan lada na bawa, farkon abin da za a azawa nafaqatuhu, ciyar wanda ya ala ahli akan iyalinsa.
Abinda ya ciyar da iyalinsa, ladar da Allah ya bashi ita Allah tana cikin lada ta farko da za a fara aza akan sikeli. Magana ta kare kurma makabci. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jam al Awsat. Amma wannan hadisi hadisi ne da ifi. Me illarsa? Na ba ku ajiyar wani mutum ɗazu, ku ba da shi yanzu. Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali. Ma dallato illar wannan hadisi, Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali shine can ɗazu yace wa Abdulhamid al-Mazkur ya til kalamu alaiha, aje shi yayi sai nan. To kaga subhana man la yansa, da yazo na sai ya manta. Ka san da yawa malamai ka haka nan ko? Hafiz ibn Hajarin in ya ɗauki matsala sai ya ce bayanin ta zai zo cikin babi kaza ga matsala kaza. In ya ce insha Allahu, to insha Allah in ka bincika can za gane ta. In ya mance bai ce insha Allah ba, sai Allah ya mantar da shi, in an ka zo can sai ya wuce, sai bai kawo ta ba. To abin da Hafizul Munziri yayi, kaga yace ya til kalamu alai, bai ce insha Allah ba. To yana nihin magana za ta zo, yana cikin isnadin wannan hadisi na Jabir, shi ma Abdulhamid ibn al-Hasan al-Hilali da ifi ne. To akan sa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Amma da ya inganta, da me yake karantarwa? Yana nuna kenan da duk abin da mutum ke ciyar da iyalinsa lada ne, kuma saboda darajar wannan lada tana cikin farko farkon ayyukan ladar da za a azawa akan sikeli a auna cikin ayyukan mutum. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Amr ibn Umayya radiyallahu anhu qala marra Uthman ibn Affana aw Abdurrahman ibn Auf bi mirdin. Yana shiga ko mu bashi ko lokaci ya tafi? To mu bashi, in Allah ya kai mana rai gobe insha Allah ta'ala sai mu fara. Ina fatan dai mun dan fahimci wani abu ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ka gani mun yi hadisi nawa? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar. Alhamdulillah, mun yi hadisi biyar. Allah ya sa musu albarka. Madalla, abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara.